حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 23 ga watan Muharram a shekara ta 1436 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda take daidai da 17 ne ko? 16 kai, na'am, 16 ga watan 11 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma a ci gaba da darasinmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. A yau za mu tashi darasinmu na 92, kuma zai zama a shafi na 143 a littafin da ke hannunku ko? Na'am. A cikin martanin da har yanzu dai Malam Ibn Taimiyya ke mayarwa Malam Ibn al-Mutahhar al-Hilli, za mu tashi inda yake cewa wa amma qawluhu anil Hasani innahu labisa as-sufa tahta thiyabihi al-fakhira. Nan ne? Tayyib. Yace amma faɗin sa da yake cewa dangane da Hasan dan Aliyu radiyallahu anhuma, innahu, cewa shi al-Hasan radiyallahu an labisa sufa, ya sanya kaya na sufi, suf na wul, tahta thiyabihi al-fakhira, ƙarƙashin tufarsa ta alfarma, wato ya sa tufar alfarma a sama, a ƙasa kuma ya sa kayan suf, wato alamar tsoron Allah daga ciki, ko da zahiri ana ganin kamar a waje yana da wani abu na alfarma. Wannan shi ma ya kawo shi ne a matsayin abin yabo ne. Yace fa hadha min jinsi qawlihi fi aliyin. Malam Ibn Taymiyyah ce wannan to ai jinsin su ɗaya da irin abin da ya faɗa dangane da Ali radiyallahu ta'ala anhu, innahu kana yusalli alf raka'a, cewa wai yana yin raka'a 1000 a dare. Yace fa inna hadha la fadilata fihi, ai wannan abun ba wata falala a cikinsa, cewa an sa kayan tufa na suf na wul a ƙarƙashin tufa ta alfarma, menene ke nuna cewa akwai wata ɗaukaka ko wata daraja ko wata falala a cikin yin haka? Mun sani nan ba wai Malam Ibn Taymiyyah yana cewa an yi hakan kuma yana sukan abun ba ne, yana faɗar cewa na farko wannan shi abu a tabbatar da yana da falala ko ba shi da falala ta hanyar me ake tabbatarwa? Ta hanyar nassi. Yawwa, abinda Allah yake so ko da duk duniya ba sa so, to abu ne mai falala. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya kwadaitar a kansa, to abu ne mai kyau ko da mutane ba sa son sa. Don haka abin da za a lura a nan shine, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan abu ballantana ya zama abun falala? Mun sani kuma a ka'idar da malamai suke bayarwa da'iman akan abin da ya shafi harkar addini, Allah subhanahu wa ta'ala ba a bauta masa sai da abin da yake wajibi ne ko mustahabbi, ma'ana illa bima amara bihi aw amara bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallama. Ko dai zama abu ne Allah ne umarni cewa ai kaza, ko kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce ai kaza. In umarni ne ko ya zama wajibi, ko kuma a samu wani dalili ya sarifuhu anil wujubi ila al-istihbab, sai zama ya zama mustahabbi. Ma'ana a samu wani dalilin daban da zai kaɗe wannan wajibcin ya mai da shi mustahabbanci, amma dai ma'amurin bihi ne. To idan ba wannan aka samu ba kuwa, abu ba zai zama da wata falala ko daraja ba, illa a iya dangana masa daraja ta ɓangaren aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to nan ko yayi umarni ko bai umarni ba, abun falala ne, domin shi baya saba wa Allah. Ashe kenan zai zama abun falala ko da umarnin Allah ko da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mun fahimci abin. To sai yake cewa fa hadha min jinsi qawlihi fi Ali innahu kana yusalli alf rak'a fa inna hadha la fadilata fihi wa huwa kadhibun. Yace kai ƙarya ne ma, ba a ma yi wannan abun ba, ba al'adar Hasan bace wannan. Kun ga dan ba yana nufin Al-Hasan radiyallahu ta'ala anhu yayi, shi kuma Ibn Taymiyyah yana sukan abun ba, a'a, Wannan mutumin da yake amfani da irin wannan abubuwan a matsayin su ne dalilan falala ga ahlul baiti, yana nuna masa bai iya ma ɗauko kayan falalar ba, zai ɗauko abubuwan da sun fi kama da tatsuniya fiye da kamar su da wani abu na addini. Sai sai wa zalika, dalilin haka kuwa, anna lubsa sufi, sanya kaya na suf, mun san dai suf ai wannan gashin dabbobi, wool kenan, tahta thiyabil qutn, idan aka sashi ƙarƙashin tufa ta auduga, wa ghairihi, da makamancinsa. To wannan abun law kana fadilan, inda wani abun falala ne da daraja, lakana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama shara'ahu li ummatihi, da mun ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shar'anta shi ga al'ummarsa. Domin an samu wani lokaci da mutane da a can baya suna ɗaukar duk mutumin da aka ga yana sa irin wannan to alama ce ta gudun duniya. To shine abin da yake nufin, sai ya ɗauko wannan abun ya kawo shi a matsayin falala. To ai wannan ɗin bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin hanya na tabbatar da gudun duniya ba. Da a ce ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa alamar mutum mai gudun duniya mai son lahira ita ce sa wannan irin kayan, to da shikenan, ko ya sa ko bai sa ba, in dai yayi umarni to shikenan ya zama shari'a. To wannan abun ba a same shi cewa duk wanda kaga ya sa kayan suf to alama ce cewa mai gudun duniya ba ne, ta yadda za a ce to kishiyarsa kuma wanda ya sa kaya na alfahari sai zama baya gudun duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da wannan abun ya haɗa mu ba, domin su kansu wanda suka fito da wannan abun wata hanya ce wadda ba ta da asali a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ba a yi ta ba, an yi ta, an samu lokaci musamman a Basra inda sufanci ya fito, domin daga nan ne headquarter da aka samu sufanci a duniya, a Basra. To a nan lokacin da aka fara samun wasu irin abubuwa da suka fara fitowa a zamanin tabi'ai, kamar da Malam Ibn Taymiyyah a wani littafinsa As-Sufiyatu wal Fuqara da yake ambata asalin tasawufi inda ya fito, yana cewa a nan ne aka fara samun a ji ga wani ana karanta ayar Alqur'ani sai ya faɗi ya suma, ko kuma ya ji ambatan Allah sai ya faɗi ya ce shauƙi ne ya kwashe shi. To daga wannan lokacin a ƙarni na uku aka fara samun irin waɗannan abubuwan a wurin wasu daga cikin bayin Allah a wancan zamani. Ba wai saboda ya samu asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga sahabbai an samu suna aikatawa ba. Kaku wannan abu ba zai zama wata alama ta nuna tsoron Allah ba, tunda daga baya aka yi ihdathin sa aka farar da shi. Allah sa kun gane wannan. Don haka sanya tufa ta gashi na dabbobi ba alama ce ta tsoron Allah ba a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ba abin da za a yabi Hassan ba ne da shi, kuma ƙarya ne ma abin ba haka ya kasance ba. Inda haka ne to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta mana shi a matsayin hanyar da za a samu lada a gun Allah. Imma bi qawlihi, ko dai da maganarsa ya ce a riƙa kaza, ku sa tufafi iri kaza, kamar da muka ga a aikinsa, au bi fi'ilihi, ko da aikinsa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan sa fararen tufafi. Idan mutum yanzu yana sha'awar farar tufa, za a ce yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan, zai iya samun lada saboda wannan, saboda koyinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin me wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya so shi. Amma maganar sa kayan buzu a jikin mutum ba a ga wannan la agun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la qawlan wala fi'lan. Aw kana yaf'aluhu ashabuhu ala ahdihi, ko ya zama sahabbansa a zamaninsa suna aikata irin hakan. Falamma lam yaf'alhu huwa wala ahadun min ashabihi ala ahdihi wala raghaba fihi dalla ala annahu la fadilata fihi. Tunda muka ga kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba shi, kuma babu wani daga cikin sahabbansa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aikata. Me yasa yake cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin wahayi ne. Inda suna yin wani abu, to in ya zama ba a saukar da wahayi an hana ba, to za a iya hujja da shi. Shi yasa zaka ji suna cewa kunna fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam naf'alu kaza, har a ɗauke shi ma a matsayin mene marfu'i a gun dai malaman mustalahu, kun san wannan. Don haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci ne na sanin abu shari'a ne ko ba shari'a ba. In zamanin sa ya wuce, to duk abin da ya zo daga baya ana buƙatar ya dace da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zama karɓaɓɓen abu a addini. Allah sa mun gane wannan. To shine kawai abin da yasa ya faɗi wannan. Sai ce wala raghaba fihi, kuma bai kwadaitar cewa a riƙa yin wannan aiki ba na sanya kayan wato gashi na dabbobi. Yace tunda haka ne kuwa, Dalla ala annahu, wannan ya nuni akan cewa la fadilata fihi, ba wata falala dangane da haka. Sai ce walakin nan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama labisa fi safari jubbatan min sufin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin sanyi, lokacin da ya wata tafiya, yana cikin halin tafiya zamanin sanyi, ya taɓa sanya wata abaya irin wannan ɗin. Abaya ce wadda ba a ciki take ba, a sama take. Mun san abaya, kuma mun san dai abin da ake cewa abaya ko yanzu ko alkyabba. Yau ka kira ta alkyabba. Eh, alkyabba ce ta irin wannan suf ɗin. Ita kuma ana sa ta dama a al'adance saboda kare mutum daga sanyi. Ko yanzu ana tsananin sanyi ka sa, ba maganar kayi wani abu na ibada. Domin me? Suna daga cikin sunnoni na al'ada, ba sunna ce ta ibada ba. Allah sa mun gane wannan shi ma. To sai ce ya taba sa wannan a fauqa thiyabihi, a saman tufafinsa. Ka gani, ya sa tufarsa sai kuma ya ɗora wannan din a sama domin saboda sanyi a halin tafiya. Wannan kuma shine hadithin nan sananne da kuka san shi a cikin, na san da yawa kun karanta a Bulugul Marami a babin shafa akan khuffi, hadithin Al-Mughira ibn Shu'ba da yake cewa ya sunkuyo zai cire wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khuffinsa. To asalinsa a wannan hadithin ne, lokacin da suna tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buƙaci zagayawa cikin dare, a lokacin ba ruwa. Mughira ibn Shu'ba ya samo masa ruwa ya miƙa masa. Da ya zagaya ya yi amfani da ruwan ya dawo, to sai ya yi alwala, ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa. Sai da ya zo ya sauran abubuwa da na alwala, da ya zo inda zai wanke kafa, sai Al-Mughira ibn Shu'ba ya ce sai na sunkuya domin in cire masa khuffin, in taimaka masa cire khuffi domin ya wanke kafarsa. Sai a lokacin sai ya ce masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Mughira, a'a, da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Yace ka bar su domin ko na shigar da kafafun ne cikin wannan khuffin lokacin da kafafun suna cikin tsarki. In ko mutum ya sa khuffinsa bayan yayi alwala, tsarki ne yana nufin alwala yawwa, ko kuma dai abin nan kari, abin nan tsarki na kari babba ko ƙarami, ma'ana ko an yi wankan janaba mun san shi ma kamar alwala ne. Ma'ana dai yana cikin halin tsarki ya sa wannan hufi a kafarsa. Don haka in mutum ya zo alwala lokacin da ya wanke sauran gaɓuɓɓa, in ya zo zai wanke kafa, in dai lokacin da ya sa huffinsa da alwala ya sa shi, tun daga nan ya zama mana shari'a cewa ba sai an cire huffin ba, za a iya shafa akan huffi. Wannan shine asalin wannan hadisi din. To akwai maganar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, yau abin da na so in faɗa mana a cikin hadisin, Al-Mughira ya ba da labari radiyallahu ta'ala an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo wanke hannunsa, ya yi ƙoƙari ya fito da hannun ta ƙofar hannun, wato abin wannan hannun riga da ake cewa, shi ake cewa kummi ko wannan. To sai ya ƙoƙarin ya fito da hannun don ya wanke shi. To shi wannan kummin na sufin tsukakke ne, ba zai yi hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ba. Sai ya zaro hannun ya dawo da shi ta ciki, ya buɗe rigar, ya fito da hannunsa waje, ya wanke hannunsa, sannan ya je shafa abin nan kuffi. To abin da ya kawo labarin kenan, cewa wannan abin da ya sa a bayar da ya sa, ko in ce alkyabbar da ya sa ta sufi ce, ma'ana ta wannan gashin dabbobin ne. To kuma amma saboda tsukakken baki ne da ita ko hannu, bai samu damar fito da hannunsa ba, sai mai da shi ciki, ya kau da ita, ya wanke, sannan ya mayar ya sa. Wannan kun ga duk yana cikin abin da za a hakaito mana na labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na hadisi dai muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi, dan haka ba magana akan a ingancin sa. Mun ji wannan. To sai ce wa ammal hadithu alladhi rawahu. Yanzu ya gama da wannan maganar sanya suf dai ba wata fadila a ciki ta irin wancan da wancan siga da aka sanya, kuma sannan bai tabbata ma cewa Alhassan ya aikata hakan maballanta na ya zama wata falala a gare shi. Wa ammal hadithu alladhi rawahu, amma hadithin da ya ruwaito shi, nan yana nufin ya ambace shi, tunda shi ba ruwayar abin yayi da isnadi ba, ya ambace shi dai a cikin hujjojinsa, shi wa Ibn al-Mutahhar al-Hilli, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yawman akhadha yawman al-Husaina ala fakhidhihi al-aymana, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki Sayyidina Husain ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, ya dora shi akan cinyarsa ta dama, wa waladahu Ibrahima, Ya ɗauki kuma ɗansa Ibrahim. Mun san ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ibrahim, ɗan gidan Mariya al-Qibtiyya. Ya ɗauke shi, shi kuma ya ɗora shi akan cinyarsa ta hagu. Kaga su biyu kenan ko? Ya ɗora su. Ai ya faɗi wannan hadisin a baya ko wannan zancen a baya ko? Yawwa. Fa nazala Jibril, wai sai mala'ika Jibril ya sauko a lokacin take. Wa qala, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Allah ta'ala lam yakun liyajma'a laka bainahuma. Ai Allah bai kasance zai haɗa maka waɗannan mutum biyun ya bar maka su ka ji daɗin zama da su ba. Fakhtar man shi'ita minhuma, sai dai ka zaɓi ɗaya, ɗayan ko mutuwa zai. Wai aka aiko mala'ika Jibril ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba za a haɗa maka wajen falala ko wajen alheran da kake so a wannan duniya a haɗa maka ga Husaini kuma ga Ibrahim, daɗin ya ma yawa haka yayi yawa. Don haka sai dai ka zaɓi ɗaya, ba za a bar masu duka biyu ba. Kuna fahimtar zancen? Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ce, idza mata al-Husainu, nan ya sa Hasan a gunku? To ku gyara, Husaini ne, Husaini ne, tunda ai zancen Husaini ake yi. Ya gama da maganar Hassan, yanzu falalar Husaini yake kawo radiyallahu ta'ala anhuma. Wannan yana nuna maka hakika idan da a ce maganar falala ce da ta inganta, ai akwai hadisai da dama dangane da Alhassan da Husaini da falalarsu da darajarsu. Ba a tsayawa yana kawo wannan irin ƙarerayin a ce da su za a ɗaga darajar Hassan da Husaini, sun fi ƙarfin wannan irin tatsuniyar. To amma shi kun ga abin da ya kawo, iya abin da ya ambata dangane da falalar Hassan ɗin bayan wancan abin da ya shafi su biyun an yi maganar kai shahada, mun gama wannan a makon da ya gabata ko? Sannan ya zo nan kuma sai maganar sanya kayan sufi dangane da Hassan. To yanzu kuma falalar Husaini ya kawo cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora shi akan cinyarsa ta dama, kuma ya ɗauko Ibrahim shi ma radiyallahu ta'ala an ya ɗora shi shi ma akan cinyarsa ta hagu. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce ai Allah ba zai haɗa maka wannan baiwar a lokaci guda ba, sai dai ka zaɓi ɗaya. To shine a lokacin sai wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mala'ika Jibril yake cewa to idza mata al-Husainu bakaitu ana wa Aliyun wa Fatimatu. Shi dai Husaini in shi ya mutu to masu kukan mu uku ne, da ni da Ali da Fatima. Wai fa in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza mata Ibrahim, shi ko Ibrahim in shi ne ya mutu, bakaitu ana alaihi, ni kadai zan masa kuka. Haka daga jin wannan kissar ta fito ne daga bakin wanda kuka akan mamaci ibada ce a gunsa ta musamman. Kun hangi wannan abun? Yau da haka kissa ce asalinta ta bid'a. A gurin waɗannan, a wurin su su dama al'ada ce a wurin su, daga wani ya mutu a ta ihu ana kururuwa ana kuka. Yaushe kuka ya zama har abin da za a ce an yi rowarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in Husaini ne ya mutu to mu uku ne, in ko Ibrahim ne ni kaɗai ne, don haka tunda ni kaɗai ne na haƙura, mu yawaita wa Husaini masu kuka, sai mu taru da ni da Ali da Fatima. Kaga wannan abun misali kenan in hakan ya faɗa. Kaga wannan ya nuna dai wata magana ce da ta fito daga bakin wanda shi kukan a wurinsa wata ibada ce. Annabi ko sallallahu alaihi wasallama mun sani ya hana mu a kuka musamman na kururuwa, shine anniyaha, zub da hawaye yayi a lokacin da shi Ibrahim din ya rasu. Ko mun san hadithin, wannan hadisi ingantacce, lokacin da Ibrahim ya rasu an ga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zub da hawaye, har aka ce ya Rasulullah har da kai, sai a wannan rahama ce a zuciyar kowanne mutum. Dole ne a samu rahamar da mutum da ya zub da hawaye, amma ana shashsheka ana kuka ana ihu, wannan ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amince da shi ba ne. To sai yake cewa fakhtara mauta Ibrahim, wai sai ya zaɓi Ibrahim ya rasu. Ce to shikenan a ɗauke Ibrahim ɗin. Kaga wannan in ku lura da wannan kisar, ko akwai abubuwa daidai a cikinta. Ibn Jami'a ya faɗi an kaɗan a ciki, za mu zo mu ji. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda dai a nuna wani abu cewa ɗansa fa wannan ɗansa ne na cikinsa, shi ya haife shi. Husaini kuma jika ne ta hanyar Fatima, duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya so ya tsare masa zuriya ta hanyar Fatima ne, kuma ba dan komai ba, duk saboda tsare tauhidi ne. Shi yasa duk ya ɗauke ƴaƴansa na cikinsa, Allah subhanahu ta'ala ya sa suka rasu tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Fatima radiyallahu ta'ala anha ita kadai ta rage da rayuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma bayan wata 6 Allah ya karɓi ranta. To kun ga wannan abun ba dan komai ba, Dan saboda mutane garin wuce iyakar da suke wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san danginsa, za su iya zuwa inda da ɗansa da rai, me za a yi? Ai bauta za a koma ana yi, ko ba haka bane? Za ku ji su kan suna faɗa, suna wai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su aka barwa da an yi ta'adi, suna munna wai an barwa wahabiyawa masu hana dan haƙƙaƙa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. To wannan fa magana ce ta alheri ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan kare tauhidi. To amma ana faɗar cewa masu aiki da ita kuma makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, saboda ana magana da jahilai. Allah kiyaye. To mu je sai ke cewa faktara mauta Ibrahim famata ba'da thalathati ayyam. Kai kaji, shikenan sai Ibrahim ya mutu bayan kwana 3. Wa kana idza jaa al-Husayn, tun daga nan kuma ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai yana zaune, sai Husaini ya zo radiyallahu ta'ala an ba da zalika, bayan wannan abin da ya faru, yuqabbiluhu, zai sumbace shi, wa yaqulu, kuma har ya ce da shi, ahlan wa marhaban biman fadaituhu bibni Ibrahim. Marhaban da lale da wanda na yi fansar ɗana Ibrahim saboda shi, dan ya gaida Husaini. To wannan shine dalilin da yasa aka kawo wannan tatsuniyar, ba ta da asali kuma a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce fa yuqalu, malamin Taymiyya ya ce ga amsa, yace hadal hadithu, wannan hadisi dai, lam yarwihi ahadun min ahli ilmi, babu wani ma daga cikin ma'abuta ilimi da ya rawaito wannan hadisi. Wala yu'rafu lahu isnadun, wala yu'rafu lahu, wala yu'rafu fi shay'in min kutubil hadisi, ba a san yana ma da wani isnadi ba, ba wanda ya sai kawo masa isnadi kaza. Wala yu'rafu fi shay'in min kutubil hadith, kuma ba a san shi a wani daga cikin littafan hadisi ba. Wa hadha an-naqilu, to wannan abin da Ibn Taymiyyah da ya ambata kenan. Malam Ibn al-Jawzi a cikin al-mawdu'at nasa ya kawo wannan hadisin, har yake cewa wannan hadisi ne mawdu'i, la'ana Allah, yace qabbaha Allah man wada'ahu ma afda'ahu, yace wannan hadisi ne na ƙarya, Allah ya munana fuskar wanda ya kirkiro wannan hadisi, tir da shi, inji Ibn al-Jawzi wanda ya rasu 597 tun kafin haihuwar Ibn Taymiyyah. Don haka sun san da wannan hadisin an samu ƙwarai wanda suka roto shi, har yake cewa afar musibar wannan hadisin wani ne ana ce masa Abubakar an-Naqash, ta hanyar sa ne aka roto wannan hadisi, ya kuma faɗi maganganun malamai a kansa wanda suka wato raunana shi da nuna cewa maƙaryaci ne da sauransu. Kuma sannan wannan dai wasu daga cikin malaman da suka mai da hankali kan hadisai na ƙarya duk sun kawo, irin su Suyuti da Shaukani, sun kawo hadisin sun ce na ƙarya ne. To abin shine malam Ibn Taymiyyah ke cewa wa hadha an-naqilu lam yadhkur lahu isnadan, shi wannan mutumin da ya ciro wannan hadisin gashi bai ambata masa ma wani isnadi ba, bai ce an wane an wane an wane ba, yana nufin ballantana a duba ma isnadin. Wala azahu ila kitabi hadithin, bai kuma daga shi ya dangana shi zuwa ga wani littafin hadisi ba, walakin zakarahu, kawai dai ya ambace shi ne ala adatihi, a al'ada sai da ya saba, fi riwayatihi ahaditha musayyabatin, wato yadda ya saba jero hadithai haka a sake, shine musayyaba. Ka saki dabba tana kiwo ita kadai, shi ake ce ai sa'iba ko, to shine musayyab, abin da aka sake shi haka ya sako hadithin haka kawai ya faɗe shi, ba zancen isnadi, ba zancen waye ya rawaito, ballantana a bincika. Haka ya rawaito, yace bila zimamin wala khitam, ba shi da ko linzami, da zimami da khitam abu ɗaya, ma'ana igiya ko akala ko kuma linzami da ake sawa dabba don ta tsare ta. To wannan in aka abin da yake nufi shine wannan mutumi dama al'adarsa ce ya saba kawo hadisi ba tare da ya ambaci wa ya ruwaito shi ba, to yadda ya saba nan haka yi a nan wurin, hadisi ne da ba shi da asali. To sai ce wa minal ma'lum, sanannen abu ne, annal manqulat, cewa duk abubuwan da ake ciro su a ruwaito, la yumayyazu baina sidqiha wa kadhibiha illa bi turqi dallati ala dhalika, ba a bambancewa tsakanin abin da yake gaskiya da ƙarya a ruwayoyi sai ta hanyoyin da suke nuni zuwa ga haka. Menene hanyoyi? A kawo isnadi. In ko aka ce ga isnadi, To ai za a bi silsilar isnadin nan, a bi diddigi, a ce wane ne ya ruwaito, shi kuma daga wane, shi kuma daga wane, har a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai a duba a ga suwaye a ciki, in sun cancanta a karɓi ruwayar su sai a karɓa, in ba su cancanta ba sai a aje ta. To sannan sai a ina ne? Wa illa, in ba haka ba kuwa, fa da'awa an naqlil mujarrad, da'awar cirowa kawai, a ce an ciro ba tare da dalili ba haka kawai, bi manzilati sa'irid da'awa, daidai take da sauran da'awoyi da mutum zai kawo ya ce ni ma ina son kaza, ni ma kaza ne, ni ma kaza ne. Ita kuwa da'awa kafin ta zama wani abu tana buƙatar me? Albayyinat. Yawwa, duk mutumin da ya kawo wani abu na san ransa ya ce abu kaza fari ne, abu kaza baki ne, yana buƙatar ya kawo hujja a kansa, ko dai abin ne da ake ganin kuru-kuru. In kuwa labari ne, to ya kawo dalilin da zai nuna haka, ko ya faɗi wanda ya gaya masa, sai a bincika a tabbatar cewa abin da ya ambata ɗin nan haka yake. Wannan kenan. Thumma yuqalu, sannan to ga naƙadin matanin nan, yayi naƙadin isnadi duk da cewa ba isnadin. Yawwa, yayi naƙadin sa cewa ba shi da maruwa, ba shi da isnadi, ballantana a duba shi. Yanzu kuma zai duba matanin shi, ita kanta maganar ta dace da ashe ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan abu? Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai falala, mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya darajta shi sama da kowane ɗan adam, a ce yayi masa rowar falala irin wannan, to zai kawo irin waɗannan abubuwa na hankali da za su nuna rashin kyan wannan labari. Yace thumma yuqalu, sannan abin da za a ce har yanzu shine hadha alhadithu kadhibun mawdu'un bi ittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadisi. Wannan hadisi mawdu'i ne, ƙarya ne, kuma ƙirƙirarren hadisi ne. Babu saɓani tsakanin malaman ilimin hadisi akan wannan hukuncin da na faɗa. Haka wannan na nuna la'alla Ibn Taymiya ittala ala wanda ya yi maganar irin wannan cewa da'ifi din ne, kamar yadda Ibn al-Jawzi ya ambata. Yace wa huwa min ahadithul juhal, wannan yana cikin hadisan jahilai ma. Kun san hadisan jahilai? Ko ba ku taɓa sani ba? Jahilai, hadisan da irin qussas ɗin nan suke zama masu wanda ake ce masu wa'azin turmi ko masu labarai kawai, a zauna a yi ta labari, wata rana wani sarki yayi kaza, ra'asul gauli, an yi wane ne, an yi mai irin waɗannan labaran. Yawwa, to labarai ne na ƙarya. To waɗannan irin hadisan da zaka ta ji an kawo, to hadisan jahilai ne, don ba hadisai ne zaka iya zuwa ka samu isnadin su ka bincika ka gano malamai mai suka ce akan waɗannan hadisai ba. To sai ce fa inna Allah ta'ala, domin ko Allah subhanahu wa ta'ala, laysa fi jam'ihi baina Ibrahim wal Husayn, haka ne ko? Fa inna Allah ta'ala laysa fi jam'ihi baina Ibrahim wal Husayn a'zamu mimma fi jam'ihi baina al-Hasan wal Husayn ala muqtada hadha al-hadith. Nan so yake kawo mana wata magana ta hankali, kuma haka take. Yace yanzu da a haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Husaini lokaci guda, da kuma a haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Hasan da Husaini lokaci guda, wanne ne yafi girma? Wanne ne yafi daraja? Wanne ne yafi nuna abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so? Ibn Taymiyyah yake cewa ai a haɗa masa da Ibrahim da Husaini lokaci guda, to ba shi yafi girma irin a haɗa masa Hassan da Husaini ba. To an haɗa masa Hassan da Husaini. Kun gane wannan zancen? Ba ku gane ba. Eh, ai dai ba ku kun fahimci hadisin, ko in ce ƙaryar ko tatsuniyar. An kawo shi, wannan ya kawo dalili ne cewa daga cikin dalilan da suke nuna falalar Sayyidina Hussein radiyallahu an, ai gashi wannan labari cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora shi a cinya, ya dora Ibrahim ɗansa wanda Mariya ta haifa, mun gane, sai ya dora su a cinya, sai aka aiko mala'ika Jibril cewa wannan kyautar ta yi ma yawa, bai kamata a baka wannan ba, sai dai ka zaɓi ɗaya. Sai ce to ya zaɓi Husaini, aje shi Ibrahim ya mutu. Shi da Ibrahim ɗin ya mutu bayan kwana 3. Kun gane wannan zancen? To yanzu shi ne Ibn Taymiyyah yake cewa wannan irin tatsuniya, inda mai hankali ne zai faɗe ta, sai ya auna wani abu. In dai abin da ba zai yiwu ba za a ce har falalarsa ta yi yawa, Shine a haɗa masa Ibrahim da Husaini lokaci guda. To a duba ta ɗaya gefen, ai an haɗa masa kuma Hassan da Husaini lokaci guda. Kuma ai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, haɗa masa Hassan da Husaini ya fi falala akan haɗa masa Husaini abin nan Ibrahim da Husaini. Kun gane abin? Ashe misali inda rowar za a yi masa, Allah ko ba rowa yake ba, inda hana masa za a ce ai falalar ta yi masa yawa, bari a rage masa, wanne ne ya kamata a yi? Sai a ɗauke ko Hassan ko Husaini a cikin su biyu, ba Ibrahim ba. Kun fahimci wannan? Domin yadda yake ji da Hassan ɗin da Husaini. Allah sa kun gane misali. To shine yake faɗa cewa wannan tatsu ne ma asali jahili ne ya fito da ita, da a ce ya san me yake yi da ba wannan zai kawo ba. Fa inna Allah ta'ala laysa fi jam'ihi baina Ibrahima wal Husain a'zamu mimma fi jam'ihi baina al-Hasan wal Husain ala muqtada hadha al-hadith. Kun ga wani abu na Ibn Taymiyyah, sai inda mu bi iya gwargwadon wannan hadisin, baya nufin a zahirin abun haka ne. Kun gane ko? Yau dan wani zai ce to ai Ibrahim ɗansa ne na cikinsa, ai ya kamata ya zama shine fi. Yana nufin inda za mu bi a fahimtar da za mu ɗauka daga wannan hadisin, yauwa daga wannan hadisin in mun bi shi shi kaɗai za mu ga cewa to a haɗa masa Hassan da Husaini lokaci guda ya fi girma, don haka shi ya kamata a ce an raba masa su, sai a bar Hassan sai a ɗauke Husaini, ko a bar Husaini ko a ɗauke Hassan. Kun gane wannan? To amma wannan da Ibrahim da Husaini a gefe guda su ba su kai girman a haɗa Hassan da Husaini gefe guda ba, gwargwadon abin da wannan hadisin nasu yake nunawa. Allah sa kun gane. Sai fa inna mautal Hasan aw al-Husain idza kana a'zam min mauti Ibrahim. Kun ga wata dukka ta Ibn Taymiyyah, bai ce hakan ba ne, sai ce in haka ne, yace mutuwar Hassan ko Husaini in ta zama ta fi girma a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ta Ibrahim, sai ce fa baqa'ul Hasani a'zamu min baqa Ibrahim. To a bar Hassan ya zauna yafi, wato a bar Hassan da rai, a bar shi da rai yafi a bar Ibrahim da rai. Mun gane ko? Yace wa qad baqiya al-Hasan ma al-Husain, gashi ko an bar masa Hassan da Husaini sun zauna, don haka wannan kiyasin ba iya shi ba. Allah sa kun gane yanzu abin da yake nufi. To nan dai iya abin da ya kare wannan fasali da shi kenan, da fatan kuma dai an gane me yake so. Asali wannan lungunan da kuka ji ana shiga cikinsu, ba dan Ibn al-Mutahhar al-Hilli din ya ambaci waɗannan abubuwan ba, la'ala duk ba buƙatar ambatarsu. Domin yanzu mu nan ba wai ana tattaunawa ne tsakanin Ibn Taymiyyah da ake ganin maƙiyin a ahlul baiti ba ne da kuma su shi'a da suke da'awar su ne masoya ahlul baiti. Ai ba wani musu ake ba akan wannan. Ballantana a ce ana kawo wane ne ya fi nuna falala. In maganar hadithan falala ne, babi babi zaka je ka samu, ka duba Bukhari, ka duba Muslim, duk alkutubu sitta da kutubu sunna baki ɗaya akwai falalar ahlul baiti a ciki, musamman Hassan da Husaini da irin maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a kansu. Ba ma buƙatar sai an kawo ƙarerai, don wannan duk suna cikin abin da ba ma buƙatar su, amma akwai hadisai da dama ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan falalar Hassan da Husaini. Don haka ba wannan maganar muke ba. Wannan kuma shine ƙarshen wannan fasali. Za mu shiga sabon fasali. Yace fil kalami ala Zainul Abidin wal Baqir wa as-Sadiq. Yace wannan sabon fasali ne da ke magana akan Ali ibn al-Husayn shine Zainul Abidin, da kuma Al-Baqir shine Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, da kuma As-Sadiq shine Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. To wannan kun ga yayi mana magana farko akan imami na farko, tunda dama fasalin da muke magana asali akan me? Imamai, ba kawai imaman ba, hujja ba falala ba, kuma falalar sai amma ta shigo ƙarƙashin wani fasali. Asalin fasalin shine da'awar da shi'a suke yi cewa addinin nan nasu da ake kira shi'a sun samo shi ne daga waɗannan imamai. Menene dalilin da zai wajabta cewa a karɓi wannan addinin na shi'a a aiki da shi shine addinin imamai? Shine ai imaman nan suna da falala, Aliyu dai shine kaza, shine kaza, shine kaza. Ya gama da wannan, sai kuma wa? Sai Alhassan, sai Husaini. To mun yi magana akan Alhassan da Husaini, yanzu mun kare. Yanzu suwa za a ji? Dan Husaini, wanda shine dama Daga kansa, daga kan Al-Husayn radiyallahu ta'ala an, daga kansa ne imamanci ya canza, ya bar gidan Hassan ya dawo gidan Husaini, kuma ya komo gidan, wato ta hanyar Zainul Abidin. Zainul Abidin shine wannan wanda Shahar Bano 'yar gidan Yazdajird ta haife shi. Na ba mu labarinsa wani lokaci, lokacin da aka yi yaƙin, aka ci Farisa da yaƙi, aka tattaro kamammun yaƙi ribatattu, aka zo da su gaban Sayyidina Umar. Daga cikinsu akwai 'yar sarki Yazdajird, ita sunanta Shahar Bano, kamar da Kulaini ya faɗi wannan, mun taɓa karantawa a nan wuri. Aka zo da ita, Sayyidina Umar ya ga cewa ba wanda ya dace ya ɗauke ta ya aure ta sai Husaini radiyallahu ta'ala an. Ya ba da ita ga Husain, Husaini ya yanta ta ya aure ta. Ita ce ta haifa masa Aliyu ɗan Husaini, wannan Zainul Abidin ɗin nan. Kuma wannan shine sirrin da ya sa a wurin Shi'a harkar imaman nan duk ta fita, saboda wannan Zainul Abidin. Kun ga mahaifiyarsa wace ce? Mahaifiyarsa 'yar sarki Yazdaji ce, 'yar sarkin Iran ce. Wannan shine haɗin Iran da Shi'a asali suka makalkale wannan harkar, saboda yar wannan abin Sayyidina Hussein shi ya auri wannan ya har ta haifi Zainul Abidin. Shikenan sai aka ƙwace imamanci daga gidan Hassan. Dama Hassan ya ɗirka laifi a wurinsu saboda ya ɗauki shugabanci ya miƙa wa Muawiya. Yauwa, har sun zo gida sun zage shi, an ce masa muzillul mu'minin. Wannan shi ma mun karanta a nan wuri. To kun ga kenan ashe logically, a hankalce a gurinsu ba matsala ba ne dan sun ɗauke imamanci daga gidansa sun dawo da shi gidan Husaini. Tun daga wannan lokaci kuma babu wani imami a cikin sauran guda taran nan banda daga wanda suke da alaka da wannan. Tunda kun ga bayan shi Zainul Abidin sai ya haifi Albaqir, Albaqir shi ya haifi As-Sadiq, ko As-Sadiq shi ya haifi Al-Kazim, haka har zuwa ƙarshe zuwa Al-Hasan Al-Askari, duk zuriyar Zainul Abidin ne. Kun fahimci wannan abu? To ya kamata duk mutumin da yake bincike akan harkar shi a ya san wannan sirrin. Yauwa, akwai abubuwa da dama da su ba faɗa suke yi ba, amma abin da ya jawo musu makalkalewa da korar Hassan daga imamancin nan, duk wancan maganar sulhun da Muawiya yana ciki, sannan kuma ga wani haɗin daban cewa wadda ta haifi Zainul Abidin 'yar sarkin Iran ce. Shikenan, Allah sa kun gane. Iran tsohuwa ake nufi, Farisa ta fi ƙarfin iya Iran ta yanzu. Wa alaikum salam.
A wancan maudu'in hadisin ma shi ma ya ƙara bayyanar da wannan alaƙar tasu da gidan Husaini akan Hassan. Me yasa ba a yi
Ba a sa Hassan da waccan falalar ba, ba a sa Hassan shi zai mutu ba, saboda duk gaskiya ne. Dama ai shi mai kirkiro ƙarya baka in ka fahimci yadda aƙidarsa yake, za ka ga cikin sauƙi za ka gano abubuwan da yake fito da su. Allah maɗauki ya sauwaƙe. Rahama ce babba a ce wallahi ka rayu ƙarƙashin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har zaka iya tamyizi tsakanin a ce abu kaza sahihi ne da da'ifi. Su wannan ilimin fa ba su da shi, ba ruwan su wani abu sahihi da'ifi. Duk abin da aka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Hussein, shikenan, alal ra'si wal ain, sai mutum ya ɗauka. A kansa zai iya kafirta mutane, a kansa zai iya kisa, a kansa zai iya komai, ko bai tabbata cewa ahlul baiti wannan ita ce aqidar su kuma shine addinin su ba. Allah tsare mu, Allah ba mu adalci, Allah ba mu kuma haƙuri. To nan sai yake cewa amma Ali ibn al-Husayn, amma shi Ali ibn al-Husayn fa min kibari tabi'in, to yana cikin manya-manyan tabi'ai. Wannan kun ga ita ce magana ta adalci a kansa. A cikin tabi'ai yana cikin manya, wa sadatihim, yana cikin kuma shugabanninsu, ilman wa dinan, wajen iliminsa da kuma addininsa. Mutum ne mai ilimi, mutum ne mai addini. Qala Yahya ibn Sa'id, wannan ba magana Ibn Taymiyyah ce. Qala Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id yana cewa huwa afdalu hashimiyyin ra'aytuhu fil madinati. A Madina ban ga wani ba Hashime dan Banu Hashim wanda ya kai wannan bawan Allah ba, in ji Yahya ibn Sa'id. To dan Allah da malaman sunna, Yahya ibn Sa'id kuma yana cikin manyan malamai nuqad a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda a ce malaman sunna makiya wannan bayan Allah ne, makiya ahlul baiti ne, zai faɗi wannan? Yace huwa afdalu hashimin ra'aytuhu fil madinati. Duk Madina, duk mai dangantaka da Banu Hashim, ban ga mutum mai falala da daraja irin Aliyu Zainul Abidin ba. Shine Ali ibn al-Husayn. Kun ga adalci na ahlus sunna. Wa qala Muhammad ibn Sa'd fi tabaqat, Ibn Sa'ad a cikin littafinsa at-Tabaqat al-Kubra Ko at-Tabaqat na tarihi dai sananne, ya ce kana thiqatan ma'munan kathir al-hadisi aliyan rafi'an. Duk wannan falala ce ta Zainul Abidin. Thiqa ne shi, amintacce, kathir al-hadisi, hadisansa suna da yawa, aliyan, sannan kuma rafi'an, maɗaukaki ne shi, duk ma'anarsu ɗaya, aliyan wa rafi'an. Warawa ko waruya an Hammad ibn Zaid an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, an rawaito daga Hammad ibn Zaid daga kuma Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ko an Yahya ibn Sa'id al-Ansari qala, ya ce sami'tu Ali ibn al-Husayn, na ji Ali ibn al-Husayn, wa kana afdala hashimiyyin adraktuhu, shine mafificin wani dan Banu Hashim da na taɓa riska. Ya ƙulu, na ji shi yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To ku zo ku ji maganar ahlul baiti. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin shine ke faɗin wannan, in ji Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya rawaito daga bakinsa, yace na ji shi yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ahibbuna hubbal islam, ku so mu so irin na musulunci. Fama bariha bina ko hubbukum, soyayyan nan taku bata gushe ba hatta sara aran alaina, sai da ta zama maimakon abun a yabe mu ta zama abun a soke mu. In ji wa yake faɗin wannan magana? Zainul Abidin yake faɗi da kansa cewa ya ku mutane, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku so mu soyayya irin ta musulunci. Da ka duk mai san ahlul baiti ya so su soyayya irin ta musulunci, in ji Zainul Abidin. Yace amma ga wasu soyayyarsu bata gushe ba, suna so suna so, sai da suka wuce iyaka, suka kai maimakon su faɗi abin da yake yabo ne, sai da ya zama abin da suke faɗa a kanmu abin kunya ne ma, mu kunya muke ji a ce an dangana mana irin waɗannan abubuwan da suke faɗa a kanmu. Wannan mutumin fa babban bawan Allah ne. Ai mun taɓa zancensa a baya, shine mai sadakan nan da yake bin mutane gida-gida da daddare na ba su sadaka, shine Zainul Abidin ɗin nan. Yana zuwa na ajiye mutane kayan abinci a gida, ba wanda ya sani, sai da ya rasu sai aka gani, a ashe ga wanda yake bayarwa. Daga baya aka san shine mai irin wannan kyakkyawan aiki. Wa amma ma zakarahu min qiyami alfi raka'atin, to ya gama da wancan. Akwai wani abun mamaki da malam mai littafin da nake ko yake hannuna ya kawo wani abu, yake cewa to amma shi abun mamaki, kun ga dai nan Ibn Taymiyya ya tabbatarwa Zainul Abidin cewa kana min ko ya ce amma Ali ibn Hussein fa min kibari tabi'in wa sadatihim, ya ce mene, ilman wa dinan. Kaga ya tabbatar masa cewa mutum ne mai ilimi. To amma abun mamaki, a cikin littafin Shi'a suna faɗin wata magana, suna cewa wai kanati shi'atu qabla an yakuna Abu Ja'farin, shi'a gaba ɗayansu kafin a samu Abu Ja'far. Waye Abu Ja'far? Ban ji ba. Abu Ja'far Al-Baqir shine Abu Ja'far, shine Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn. Kafin a same shi shine ya haifi Ja'far Sadiq ai, shi yasa ake ce masa Abu Ja'far. To wai kafin a same shi, wa hum la ya'rifuna manasika hajjihim wa halalahum wa haramahum hatta kana Abu Ja'far. Duk shi'a da kafin Abu Ja'far ba su san yadda ake haji ba, ba su san halal da haram ba, ilimin halal da haram da ilimin aikin haji duk ba su san shi ba, sai lokacin da aka samu Abu Ja'far. Wai Abu Ja'far dan shi Zainul Abidin muke magana ana. Kuga sunna a sunnance an tabbatar masa malami ne mai ilimi, su kuma nan kun ga ashe sun nuna ba shi ma da ilimi, bai san komai ba, tunda ba a samu ilimin halal da haram ma ba a sani ba sai da ɗansa ya zo, ɗansa ya fi shi ilimi. Kun san dalilin da yasa suka faɗi wannan? Shi nan malamin nan bai faɗa ba. Ai kun san hadithin Muslim ko? Dogon hadithin da ya fi kowanne tsawo shine hadithin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai kun san shi, dogon hadithin nan na hajji. Wa ya ruwaito shi? Albaqir shi ya ruwaito shi daga Jabir. Mun gane wannan? Daga Jabir dan Abdullah. Wannan yana cikin dalilan da yasa suka makalkale cewa ai ba wanda ya san ilimin, maimakon su ce yana da ilimin aikin haji, Yana da ilimin fiqihun haram da halal, amma kuma bai kai babansa ba. To sai suka kore cewa kafin shi ma gaba ɗaya ba su san komai ba. Kun ga har da shi baban nasa bai san komai ba, in za a ɗauki wannan mafhumin nasu. Shi ne dai abin da malami ke kawo ana. Allah ya dai ya sauƙi. Bal ai har suna cewa ma duk mutumin wai da ya ɗauki ilimi ba ta hanyar ahlul baiti ba, to yayi shirka. Kuma gashi wannan hadisin daga Jabir suka ruwato, ba daga Aliyu ba radiyallahu ta'ala anhu. Kuma waye ruwato? Shi Albaqir din. Kuma mafi yawa daga cikin abubuwan fiqhu da za kuma wanda ba a yi saɓani da su ba, za ka samu cewa in suna da shi a ilmance, to daga sahabbai suka samu, ba daga ahlul baiti ba. To amma a gunsu magana ce kamar yadda ya faɗi a cikin Usulul Kafi, juz'i na 1, shafi na 377, yana cewa man idda'a sama'an min ghairi al-bab alladhi fatahahu Allah fa huwa mushrikun. Duk mutumin da ya da'awar ya ji wani ilimi banda ta ƙofar da Allah ya buɗe, ƙofar da Allah ya buɗe suna nufin ahlul bait ko Ali musamman. Shine hadisi suka kawo wani hadisin da suke faɗa shine babul ilmi. Hadisin kuma ƙarya ne, ba shi da ma'ana, ba ingantacce ba ne. Yau to suna kawo wannan cewa duk mutumin da ya ce ya ji wani hadisi ba ta hanyar su ba, to ya zama mushriki. To yanzu Allah wa ya shirka a nan? A hadisin da aka ruwato na Muslim cewa an ruwato aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Ali al-Baqir shi ya ruwato daga Jabir dan Abdullah. Ka koma Muslim ka gani. Yanzu a ce kenan Baqir yayi shirka? To Allah sauƙi. Mu je menene a gaba? Yace wa amma ma zakarahu. Yawa, ya gama da wancan zancen, sai ce wa amma ma zakarahu min qiyami alfi raka'atin, amma abin da ya ambata na cewa wai yana raka'a 1000, faqad taqaddama anna hadha la yumkinu. Ya gabata mun yi magana akan wannan cewa abu ne da ba zai yiwu ba mutum ya raka'a 1000. 1000 fa jama'a, raka'a 1000, kuma ana karanta Alqur'ani a dare ɗaya. Kaga dai sai dai ba za a karanta ko ba za a karanta Qur'anin ba, raka'a 1000 aiki ne. 1000 dai ai kowa ya san 1000 dai. Ko ta naira kana jin wahalar ta aljihunka, ko ɗari ɗari sau 10, to raka'a sallah kuma ta manyan bayin Allah irin waɗannan ba masu ƙwaƙwafa ba ne, masu tsoron Allah ne. To kaga wanda zai maka da raka'a 1000 ya kamata a duba wannan zance. Sai illa ala wajhin yukrahu fi shari'ati, ya ce wannan abun ba zai yiwu ba sai dai ta fuskar da a shar'ance makaruhi ne, ko kwakwafa kenan, mutum ya kwakwafa da sauri, wannan kun ga ai makaruhi ne, ko ma ya zama haramun, tunda ba a cika ruku'u ba. Duk sallar da ba a cika ruku'u da sujada ba, an aikata haram ne, ba maganar makaruhi ba. Idan ko an cika amma gaggawa ta yi yawa, to za a samu makaruhi. To irin ta yake nufi. Allah dai kyauta. Aw la yumkinu bi hal, kai ko ba mu ce ne kai wallahi sam sam ma wannan ba zai yiwu ba, shine bi halin, shine ma'ana bi halin, sam ba zai yiwu ba. Yace fala yasluhu dhikru mithli hadha fil manaqibi, irin ambatan irin waɗannan maganganun ba su inganta ba a ambace su a cikin manaqib, a cikin darajoji ma, a faɗi cewa daga cikin darajar wane yana sallah raka'a 1000, sai ka sa a rena masa hankali, ko kuma kai mai faɗar a rena maka hankali cewa baka iya ba. Sai wa kadhalika ma zakarahu min tasmiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahu sayyid al-abidin, kuma haka nan abin da ya ambata cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya sa masa suna sayyid al-abidin, huwa shay'un la asla lahu, ya ce shi ma wani abu ne wanda ya bashi da asali. Walam yarwihi ahadun min ahli al-ilmi wad-din, babu wani daga cikin malamai masu ilimin ko ilimi da addini da suka ruwaito wannan riwaya. Daga cikin falalolin Ibnu wa abin man Ali ibn al-Husayn da aka ambata nan a ƙasa wurin ta'liqi da yana cewa wa huna idh yadhkuru Shaykh al-Islam fada'ila Zain al-Abidin wa yuthni alayhi, tajidu المتظاهرين بحبه يصفونه في رواياتهم بأوصاف لا شك أنها من وضع الأفاكين والزنادقة. Yace kun gane nan Ibn Taymiyyah yana yabawa Zainul Abidin da ilimi da bauta da ibada da sauransu. Yace to amma masu nuna cewa suna son ahlul baiti, in kana duba rubuce-rubucensu za a ga suna faɗin abubuwan da suke dangana shi ma, wato wasu abubuwan da ke Ba mai faɗin su sai maƙaryata kuma zindiƙai. Bale ke akwai a saukar da mutuncin ma fiye da a ce sun yaba masa. Thumma ba'da zalika yarmuna tuhmatan nasbi ala man yu'rafu ya'rifu halahum. Amma duk da haka za su buɗe baki suna kiran wannan da ya san halin ahalil baitin yake faɗan kalma mai kyau a kansu, ana tuhumarsa da me? Cewa nasibi ne. Kullum zancen su akan Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya me suke ce masa? Nasibi. Dama tana daga cikin alamomin Shi'a su dubi ahlus sunna su ce musu nasibai. To babba daga cikin wanda suke yawan wannan irin sukan a kansa shine Ibn Taymiyya. Mun taɓa dai zama ma na musamman a nan ko akan me da wannan tuhuma da suke wa Ibn Taymiyya akan waɗannan mas'aloli. Yace wa ma hum alaihi hatta la yaksida suquhum aw taburu bada'i'at min shay. Wanzur riwayata wahidatan litara madha yaquluna hatta yattadiha man huwa an-nas bil haqiqi. Ga wata kissa da malamin ya kawo anan, a gaggawa ta sa ban zo mana da Biharul Anwar ba. A ciki wannan kissar take. A cikin Biharul Anwar ya ce wai anil Baqir, an ruwaito daga Baqir, anna Yazid ibn Muawiya, cewa Yazid dan Muawiya dakhala al-madinata, ya shiga Madina, wa huwa yuridu al-hajj, akan hanyarsa ta zuwa haji. Kun san tunda a Sham yake, mai wanda yake Sham kuwa yana arewaci ne, idan zai zo Makka kudu zai yiwo, kuma sai ya biyo ta Madina. To da zai zo haji sai ya biyo ta Madina. Shi fa Yazid dan Muawiya lokacin da yana khalifanci. Fa ba'atha ila rajulin min Quraish, sai ya aika a zo masa da wani mutum daga cikin Quraishawa. Fa atahu, sai ya zo masa. Fa qala lahu, sai ya ce da shi, shi Yazidun ya ce da shi, atuqirru li annaka abdul li, zaka yaddar min ka tabbatar da bakinka cewa kai bawa ne gare ni? In shi'tu bi'tuka wa in shi'tu istaraqtuka, in kuma na so me da kai bawa in barka ka ci gaba da zamanka a bawa kai ta bauta, in na so kuma in sai da kai. Faqala lahu ar-rajul, wai sai mutumin yace da shi, wallahi ya Yazid, na rantse da Allah ya kai Yazidu, ma anta bi akrama minni fi Quraishin hasaban, baka fi ni daraja da dangantaka ba a cikin Qurayshawa. Wala kana abuka afdala min abi fil jahiliyyati wala fil islam, babanka kuma bai fi babana ba tun a jahiliya haka tun haka a musulunci. Wa ma anta bi afdala minni fi dini, kuma kai baka fi ni ba a addini. Wala bi khairin minni, kuma baka fi ni ba dai. Fa kaifa uqirru laka bima sa'alta, yaya ko zan tabbatar maka a ƙashin kaina in ce maka ni bawanka ne? Fa qala lahu Yazid, sai Yazid ya ce, in lam tuqirra li wallahi qataltuka. In baka wannan fa duk mai Biharul Anwar ya kawo wannan, ita ma tatsuniyar tatsuniya ce. Yace wallahi in baka faɗi cewa kai bawa na bane zan kashe ka. Fa qala lahu ar-rajulu, sai mutumin yace, laysa qatluka iyaya bi a'zama min qatlika al-Husayn ibn Ali ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai kisa na agunka ba komai bane, bai kai kisan da kai wa Husaini dan Aliyu kuma dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wato jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amara bihi fa qutila, sai ce aje a kashe shi, sai wai aka kashe shi. Thumma arsala ila Ali ibn al-Husayn, to shine ya aika aje gidan Ali ibn al-Husayn, shi ma a kira shi, shi fa Yazidu yace a kira Ali ibn al-Husayn. Fa qala lahu mithla maqalatihi lil Qurashi, sai ya gaya masa irin abin da ya gaya wancan ba Quraishi din. Fa qala lahu Ali ibn al-Husayn, wai sai Ali ibn al-Husayn yace, ara'aita, shin kana ganin in lam uqirra laka, in ban tabbatar maka da wannan abin da kace ba cewa ni bawan ka din ne, taqtuluni kama qatalta ar-rajula bil amsi, zaka kashe ni ne irin yadda ka kashe wani jiya? Wancan mutumin kenan yake nufi, na kissar da ta gabata yanzu. Fa qala lahu Yazidu bala, Yazid yace tabbas kuwa haka ne. Fa qala lahu Ali ibn al-Husayn, wai sai Ali ibn al-Husayn yace, qad aqrartu laka bima sa'alta, to na tabbatar maka da abin da ka faɗa, ni bawanka ne. Ana abdun mukrahun, ni bawa ne amma tilasta ne aka yi. Fa in shi'ta fa amsik wa in shi'ta fa bi.
In ka so ka banni a matsayin bawanka, in ka so kuma ka je ka sai da ni. Zan tambaye ku tsakanin da Allah, inda a littafin Ahlus Sunna aka wannan, me za ku ce? Ban sani kun gane ma labarin ko ba gane ba. Kun fahimci yadda labarin, ina labarin ya dosa? Wani can wanda ba Ali ibn Hussein ba ya dage ya yi sumudi har aka kashe shi, bai ji tsoro ba. Amma Ali ibn Hussein shi ya tsorata, ya ce wa Yazidu shi bawansa ne. A Biharul Anwar gashi juz'i na 42 shafi na 138 ya kawo wannan kisar. Yanzu wannan nuna darajar Zainul Abidin ne ko kuwa rage masa mutunci? Kaskanta shi ne. To har wani daga cikin yantattun 'yan Shi'a, akwai wani mutumi ana ce masa Ali Shari'ati, ɗan Shi'a ne, ba wai ba ɗan Shi'a bane, amma rubuce-rubucensa yana sukan hatta siyasar Shi'a da abubuwa. Ɗan Iran ne, sanannen irin ana ce musu mufakkirun, thinkers ɗin nan. Shi yana da independent tunaninsa. Ɗaliban ilimi dai, ko in ce masu karance-karance, la'alla za su san shi, suna ji ana Ali Shari'ati. A littafinsa At-Tashayyu'ul Alawi wa Tashayyu'us Safawi yace bambancin shi'ancin bin gidan Ali da shi'ancin bin daular Safawiyya. Kun fahimci zancen? Idan yana sukan daular Iran ne da siyasarta, yana mun san shi'ancin yanzu abin nan shi'anci ne Safawi. Na taɓa ambata mana wanda ya kafa daular Iran ta ƙarshen nan wadda ta haifar da wannan shi'ancin har aka zo wannan da aka yi na daga baya na zamanin Khomeini daga baya ne, amma kafin shi zamanin Ismail As-Safawi, wani malamin sufaye ne, sufi ne da na taɓa ambata mana anan. A shekara ta 902 ta hijira ya yi samu taimakon wasu masu mulki da ƙarfi har suka kafa daula tasu, kuma suka yaƙi duk wani malami sai da ya koma Shi'a. Shi da sababin ko tarihin komawar Shi'a, abin nan kai ƙasar Iran komawa ta ƙarshe. Amma kafin nan dama an yi dauloli su Buwaihiyin da sauransu, duk sun yi daulolinsu. To amma wannan daular ƙarshen nan asalinta Safawiya ce. To shine shi nan Ali Shari'ati yake cewa a wannan littafi nasa mai suna At-Tashayyu'ul Alawi wa Tashayyu'us Safawi, shafi na 198 zuwa 203, yana cewa dangane da wannan riwayar, yana cewa: al-gharibu anna al-allamata al-majlisi lam yaktafi huna bi naqli hadhihi al-malaffat al-qadhira. Abun mamaki shine malam Majlisi bai wadatu da ciro wannan fayil ɗin, ƙazamin fayil, ya zo ya sa mana shi a cikin wannan ba, allati sana'atha ayadin ma'ajura, waɗanda wasu hannaye da Banu Umayya suka ɗauki haya suka rubuta. Kun gani kuma a cikin littafin Shi'a ne fa, amma an tuhumu Banu Umayya ne suka ɗauki hayar masu ƙarya suka rubuta musu wannan kissa. To shine shi Ali Shari'ati yake tuhumar Majalisi, ya zai kawo wannan kissar kuma ya shiru a kanta? Bai ma bari ba kawai shiru, bal raha yadhubbu an hadha al-khabar wa an ishkalat an al-ishkalat allati yumkinu an turada alaihi. Wai bai ma tsaya ga kawai ya kawo wannan ƙaryar ba, a'a, har ma tsayawa yana kare kissar cewa ta faru. To ai ka san suna ma labari ne guda ɗaya, za a iya samun abun yabo a ciki, za a iya samun abun suka. Wanda zai faɗi abun sukan sai ya kama, wanda zai faɗi abun yabon sai ya kama shi ma iya inda yake so. La'alla kowanne abin da yake so ya faɗa kenan. A taƙaice dai kun ga wannan irin zancen da a littafan sunna aka same shi, da an ce to ai kun gani gashi mun ce muku dama maƙiya Ahlul Baiti, da gashi nan sun zo sun ce ma bawan Yazidu ne. To Majalisi ya kawo wannan abun a cikin littafinsa. To dole mu tsaya anan, malam yana ta yunkurin a yi haƙuri, haka ya isa. A ina ne za mu tsaya? To ba mu gama wancan zancen ba dama ko? A mun gama shi. Eh, sai a tashi inda yake cewa wa amma wa kadhalika Abu Ja'far. Yawwa, za mu tashi akan Albaqir, falalolinsa da ya faɗa da kuma wanda ya dace da wanda bai dace ba. Sai mu tsaya anan da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.